Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu, duka sun shafi tsaro. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine kama fitaccen ɗan daba wanda ya gundari wani ɓangare na al'ummar jihar Kano ko kuma faɗin jihar gaba ɗaya, wanda ake kiransa da suna Gundura. Gundura wani fitaccen ɗan daba ne wanda ya shahara a unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale wajen ayyukan ta'addanci har akan jami'an tsaro. Wannan matashi da kuke gani a cikin wannan hoto shine Gundura, kuma shine wanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bujiro da shi, ya kuma ainihin faɗi irin ayyukan ta'addanci da ya jagoranta, waɗanda har sun haɗa da sarewa wani ɗan bijilante hannu. Shekaru da suka gabata, ina zaton shekara ɗaya da ta wuce ko biyu, mun ji labarin cewa an wato ko sarewa wani ɗan bijilante hannu, inda 'yan daba suka tare shi, suka kwantar da shi, suka yanke, suka sare masa hannu, hannunsa ya fita gaba ɗaya. Bayan shi akwai wani wanda na san shi, wanda shi ma suka yi yunƙurin fille masa hannu, amma kuma a ainihin wato ba su yi nasara ba, amma dai sun raunata shi sosai a hannun, domin har yanzu ba na ji hannun ya dawo aiki sosai. Da kansa ma ya tura mana bidiyon ta'addancin da suka yi. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine saƙon Dr. Yahuza Ahmad Getso ga gwamnonin Katsina, Zamfara game da wata fitina ko wani bala'i ko wata musiba da suke tunkaro waɗannan jihohi. Shine sadadowar 'yan bindiga waɗanda ake fatattakowa daga wasu yankuna na Zamfara suna komawa wasu yankuna na jihar Katsina, tare da sake kafa sababbin sansanoni a wasu iyakoki da wasu dazuka na waɗannan jihohi. A taƙaice dai, 'yan bindiga suna shiri na musamman domin sake jagula matsalar tsaro, su ƙara jagula tsaro, su ƙara haddasa mummunan matsala a waɗannan jihohi. Hakan ce ta sa Dr. Yahuza Getso ya saki buɗaɗɗen saƙo a matsayinsa na cikakken masani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi baiwa akan abin da ya shafi tsaro da abubuwan da suka shafi ayyukan 'yan ta'adda a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu gabatar muku mu kuma tattauna akan su a taƙaice a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, a sunan da aka fi saninsa da shi shine Gundura. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya riga ya ba da umarni akan cewa duk waɗanda suke fitinar mutane a unguwar Ɗorayi a tabbatar da cewa wato an kama su. Wannan da kuke gani dama a rahotannin da muke samu su biyu ne suke jan zuga ta 'yan daba. Ɗaya akwai wanda ko riga kun san shi ma yanzu ya riga ma ya mutu. Wannan kuma shine ɗayan wanda da ya ji labarin ana neman sa ruwa a jallo shine ya gudu. Dama a baya mun gurfanar da shi a gaban kotu da laifuka da yawa, wanda kuma wasu daga cikin laifukan shine akwai ɗan bijilanti da suka sare wa hannu, akwai motar 'yan sanda da ya hau kai ya fasa ya riƙe makamai, wanda kuma muka yi ta bibiyar irin abubuwan da yake yi. To da ya ji labari bayan ya gudu ya bar gari za a gudanar da zaɓe na ƙananan hukumi a jihar Kano, shine ya yi yunƙuri ya shigo. Dama mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda suke a ta bibiya har sai an kamo su, wanda kuma bayan ya shigo gari a niyyar a zo a tada rikici na zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumi, wanda suka je wata matattara mai suna Jangul a bakinsa muka ji a unguwar Ɗorayi, wanda kuma a nan ne aka kama shi. Da aka kama shi kawai abin da ya fara yi da ya ga ma'aikata shi da kawai ya zaro wato wuƙaƙe guda biyu yayyo kansu da shi. To ba dan dabaru na aiki ba, to da sai dai ka ji wani abu daban. Suka riƙe suka farauto shi suka same shi da wannan roba. To gashi dai a za ku ji daga bakinsa abubuwan da yake kama. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne gani yadda suke illata mutane. Kamar yadda rahotannin da muka samu dama mutanen unguwar su ce ai inda Gundura ya zo hannun 'yan sanda to ƙarshen daba ma kawai a Ɗorayi ta zama labari. Ga Gundura za ku ji daga bakinsa. Kana ji na? Yi min magana. Kana ji na?
Ina ji.
Za ka yi magana da ƙarfi?
Eh.
Kuma za ka faɗi gaskiya?
Eh.
Tsakaninka da wa?
Allah.
Sunanka?
Inuwa Zakari.
Na?
Inuwa Zakari.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Gundura.
Gundura. Shekarunka nawa?
24.
A wani unguwa kake da zama?
Ɗorayi.
Ka ji abubuwan da nake faɗa da na faɗa?
Eh.
Me da me kake sha?
Da madara da shorish.
Na? Ban ji ba.
Madara, shorisho, ƙwaya, taba.
Wace irin madara?
Madara su A can.
Ina take? Wannan?
Eh.
Madara su guda ce a ciki?
Eh.
To a ina aka kama ka?
A nan filin sarki Jangul.
Na?
A Jangul aka yi.
Me ake a filin jangul din?
Shaye-shaye muke yi.
Filin a ina yake?
A nan bayan a ƙofar gidan bayan gidan sarki.
Da dai ina sarki ina wanne gurin?
Na Ɗorayi.
Ɗorayi. To. A kafin ka bar garin nan, ba mu labarin a ina ake haɗuwa kuma a ina ne ake harkar daba ɗin.
A Ɗorayi ake harkar muke harkar dabas.
Ɗorayi wajen ina?
Nan layin Yassasa.
Na?
Layin Yassasa.
Ya sunan wurin?
Layin Yassasa.
Eh, kamar kuna fitowa kun kai kuno in za ku fito?
Muna da yawa.
Hmm?
Muna da yawa.
Kuna da yawa. To a ba mu labarin abin da ya faru da ɗan bijilanti, wane gudunmawa ka bayar da ita kanta motar 'yan sanda da aka fasa, ba mu labari.
Wannan Malam ba ne sare mai hannu receiver ne, mu dai wucewa muka zo yi a lokacin. Ba san ma sun yi rigimar su ba
Shi waye Malam Habu?
ma. Ɗan kwamiti ne.
To, me aka yi masa?
Hannunsa aka sare.
Da me aka sare?
Da wannan ne da gariyo suka sare shi.
Da gariyo suka sare shi. To, motar 'yan sanda fa kai kuma ba mu labarin kai kuma me ya haɗa ka da motar 'yan sanda, me kai mata?
Fasa ta ne.
Eh?
Fasa ta ne.
Ban ji ba.
Fasa ta ne.
Me ta maka motar?
Tsautsayi ne.
Me tsautsayi? Tsautsayi ne za ka fasa motar 'yan sanda? Eh?
Eh.
To a wannan harkar da kuke, in an fito kuna zuga, in kun fito irin zuga ta daba, kuna fitowa kamar ku nawa?
Muna da yawa.
Kamar mutum nawa a taƙaice?
Za mu kai irin mu 20 ɗin nan.
Ku 20. Duk ka san su?
Wa, eh, wa'ansu zan iya faɗi sunan su, wa'ansu ban iya ba.
Kamar yadda kuka ji dai, wannan matashi yanzu haka yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike. Daga rahotanni da muka samu daga cikin unguwar Ɗorayi, alhamdulillah tun da ya zo hannu sai zuwa ake ana ta godiya ga 'yan sanda wannan kamun da aka yi. Dama abin da suka gaya mana cewa shine in fa muna son ƙarshen daba unguwar Ɗorayi to fa Gundare ya zo hannu, wanda kuma mun ta bibiya alhamdulillah gashi da ya zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Muna godiya ga al'umma na jihar Kano, ƙoƙari da kuke, addu'o'i da kuke na zaman lafiya. Fatan mu shine irin waɗannan ɓata gari da sauran ire-iren su da suke ɗaure musu gindi na ganin cewa ba zauna a lafiya a jihar Kano ba, Ubangiji Allah tona musu asiri. Wannan da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin hakan wato ya zama izina ga wasu wanda za su iya tasowa da tunanin cewa za su fito wato harkar daba. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya yabi 'yan sandan da suka yi wannan aiki, musamman shi kansa wato DPO na Ɗorayi, ganin cewa an dage sosai da aiki da sauran 'yan sanda da suke wannan aiki da 'yan antidaba da dai sauransu gaba ɗaya, gane da aka himmatu ana ta ba da hazaka. Jama'a assalamu alaikum.
To da farko muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya bawa 'yan sanda nasarar kama shi wannan matashi. Na biyu, muna jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa ƙoƙarin da suke na samarwa jihar tsaro, tare da kira ga sauran wato jami'ai na 'yan sanda na sauran jihohi da su yi koyi da irin jajircewar rundunar 'yan sandan jihar Kano, tare da yaba musu da muke suma a nasu ƙoƙarin. To amma 'yan sandan jihar Kano suna da wata wato irin kulawa ta musamman akan tsaro, suna da ƙwarewa, suna da jajircewa wajen bibiyar matsalolin tsaro tsakaninsu da Allah. Muna iya cewa sun zama su ne na ɗaya a yanzu a faɗin Najeriya wajen daƙile ayyukan ta'addanci a cikin jihar su. Ƙoƙarin da suke, duk da mun san addu'a ce ba wayan al'ummar jihar ba ne ba, addu'a ce da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. To amma dai Allah ya datar da jihar da jajirtattun jami'an tsaro waɗanda suke yi tsakani da Allah wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci a cikin jihar. Haka zalika gwamnoni, Allah Ubangiji ya azurta jihar Kano da gwamnoni na gari ta fuskar tsaro. Magana ta gaskiya, a jihar Kano tun daga lokacin da wannan ayyukan ta'addanci suka shigo, ba a taɓa samun wani gwamna wanda yake mai bacci ba, ko wani gwamna wanda yake ƙasa a gwiwa wajen ba wa jami'an tsaro haƙƙi akan abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci. Suna ƙoƙari sosai wajen marawa 'yan sanda baya domin ganin an daƙile matsalolin wato tsaro a cikin jihar. Da haka haka ya kamata gabaki ɗaya Najeriya ta koma domin samarwa da ƙasa aminci baki ɗaya. Waɗannan matasa da suke wannan abu muna musu nasiha su ji tsoron Allah subhanahu wataala su tuba. Duk lokacin da aka ce mutum ya gunduri mutane, can kai ake zagi, nan ana zagin, ko ina ka je ba wanda yake maka kallon mutumin kirki, to fa mutuwar ka kaɗai ta isa ta yanke hukuncin ina ka tafi bayan ka mutum. Ina ce maka yanzu wancan da ake takura kita.
Mun ji yanda da ya mutu ba wani wanda yake yabawa. Ba wani wanda yake ba a samu wanda zai ce ma Allah ya ji kansa, hakan karanci yayi. 'Yan kwanaki da mutuwarsa, a 'yan kwanaki da mutuwarsa a cikin unguwar Allah ya wa malam mai kwamsa rasuwa, wanda ɗaya ne daga cikin malaman allo waɗanda suke karantarwa kuma shahararru. Irin jama'ar da ya da irin addu'o'in da aka riƙe, wanda ma ba a sanar da shi cewa ga wanda ya mutu ba, kawai gani ana jana'iza ya halarci jana'izarsa. Kowa cewa yake Allah ya ji kanwa ne, sai aka riƙa alakanta mutuwar wancan da wannan. Shi wancan ya mutu ana Allah wadai, shi kuma wannan ya mutu kowa ya bawa yake, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba cewa yake Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta. Kowa sai ya barsa yake cewa wannan mutum dattijo ne ya taso ba shi da aiki sai karatun Alƙur'ani, duk inda yake Qur'ani Qur'ani Qur'ani, ya yaye ɗalibai sun zama malamai, kowa ya banda yake kenan. Shi kuma wancan duk wanda ya ambace shi kawai Allah wanda yake, ba wanda yake cewa Allah ya ji kansa. Dan Allah, dan Allah, ina haɗa ku da Allah, sauran matasa waɗanda suke yin wannan aikin, shin ba sa tunanin cewa abin da ya faru da wancan su ba abin da zai faru da su kenan? Domin hanyar da ya bi su ma akan ta suke. To kaga a matsayin su na waɗanda ba su riga sun mutu ba, sai su yi ƙoƙari su gyara kafin lokaci ya ƙure musu. Duk abin da mutum zai yi ko ma menene shi, tsakanin shi da Ubangiji kawai shine ya tuba. In har ya tuba shi kenan. In har ka tuba ka da matsala da Allah. Domin Ubangiji subhanahu wataala girman sa ya wuce a ce wani abin halitta mai laifin da ba zai iya yafewa ba. Ai karan gajiyawa ce. Gajiyawa ce za ta sa a ce an wa mutum laifin da za a zo a ce a ya yafe, kuma ƙarshe ya ce kai ba zai yafe ba. To abin ya fi ƙarfinsa kenan. Abin ya fi ƙarfinsa, shi kuma Allah ba abin da ya fi ƙarfinsa. Duk irin ɓannar da kai kowace iri ce, kowace iri ce, wuyarta ka zo ka tuba tuba na gaskiya. In dai ka zo ka tuba tuba na gaskiya, to Ubangiji zai yafe maka. Ubangiji zai yafe ma wannan munanan ayyukan ma zai juya su su koma kyawawa ne subhanahu wataala. To matsalar mu da matasa waɗanda suke irin waɗannan abun, a lokacin da ake ga musu gaskiya ba su damu su saurari gaskiya ba. Idan ma sun saurara wani lokacin sai su riƙa kallon wanda yake ga musu gaskiyar kallon maki. Yanzu Burakita da ya san zai mutu a lokacin da shekara 5 baya watakila da ya zama ladanin unguwarsu, da ya zama ladanin masallacin unguwarsu. To kuma nasiha ake muku, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku tuba gabanin lokaci ya kure muku. Ku je ku kama sana'o'i, ku yi watsi da irin waɗannan ayyukan da babu abin da za su janyo muku sai tsinuwa da fushin Ubangiji subhanahu wataala. Ƙarshe mutum ya mutu ya bi babu duniyar bai ji daɗi ba, ya rayu yana ɓuya daga wancan unguwa zuwa waccan unguwa, daga wannan ƙaramar hukuma zuwa waccan, daga wannan jiha zuwa waccan, yana ɓoye-ɓoye tsakaninsa da jami'an tsaro, babu kwanciyar hankali, kuma ƙarshe ya mutu ya tafi wutar jahannama. Domin wanda ya mutu kowa yana ta tsinuwa, ai manzo Allah ya fara a zamanin sa sallallahu alaihi wasallam, wani ya mutu ana ta magana, ana wasu na cewa kaza da kaza da kaza, annabi ya ce ta wajaba. Ana ta suka, annabi ya ce ta wajaba. Wani ma ya mutu aka shi kuma ana ta yabo, manzo Allah ya ce ta wajaba. Aka tambaye annabi me yake nufi da haka, annabi ya fassara cewa wancan da ake suka, shaidar mutane ta zama ita ce kamar shaidar Allah. Yanda ake suka na to wuta ta wajaba a gare shi, wannan kuma da ake ta yabo aljanna ta wajaba a gare shi. Me yasa annabi wannan hukuncin? Yayi wannan hukuncin ne yana mai hukunci da ainihin wato duba da ainihin zahirin abin da mutum yake ya rayu akai da abin da ya mutu akai. Mutane shaida ne a gaban Ubangiji subhanahu wataala ranar gobe alkiyama. Tun daga nan duniya idan kai mai yawan sallah ne sun sani, in mai yawan azumi ne sun sani, in mai aikata ɓarna ne baka addini sun sani. Kuma in ka mutu magana a gyara ta ƙare. A nan duniya ne ake cewa a dawo a gyara ko wasu ƴan uwa su shiga. A lahira ba wanda zai shiga ma, ba wanda zai tare ka, ba wanda zai tare maka, shi ma ta kansa yake yi. Kuma aka je can magana azaba ce mai wanzuwa idan mutum bai kiyaye ba. Don haka ya kamata masu yi su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su ajiye makamai tun gabanin fashin Allah subhanahu wataala ya sauka akan su. Allah muke roƙo da ya shirye su ya ba su ikon tuba. Bayan wannan batu kai tsaye bari mu tafi kan saƙon Dr. Yahuza Ahmad Getso zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma ainihin wato gwamnan jihar Zamfara game da sababbin dabobi na 'yan bindiga da sababbin shekuna da suka samar domin ci gaba da aikata ayyukan ta'addancin su a iyakokin waɗannan jihohi waɗanda suke fama da matsalolin ta'addanci a faɗin Najeriya.
Ya zama wajibi in janyo hankalin gwamna Dikko Umar Radda da kuma shugabannin hukumomin tsaro da suke jihar Zamfara da gwamnan jihar Zamfara Malam Lawal Dare da kuma wato ma'aikatan tsaro na sojoji da sauran makamantansu na 'yan sanda da SS akan cewar su tashi tsaye domin akwai wata barazana da take yanko da ta wato take nema ta faɗo a wasu yankuna wanda suka shafi kan iyakokin wannan jihohi. Wannan kuwa ya haɗar da iyakar ƙaramar hukumar Safana da kuma ƙaramar hukumar Birnin Gwari, inda wato da yawa yawan 'yan ta'addan da jami'an tsaron jihar Zamfara suka kora kuma suke sakamakon har-hare da ake kaiwa sun fa kutsa yanzu sun koma yankin Dogon Marke, Ummadau, Tsaskiya da kusa da Zaka da wasu gurare da dama na ƙaramar hukumar Safana, wanda ya shafi gefen Wurma, ya shafi wato yankuna na ƙaramar hukumar Batsari da sauran gurare makamantan waɗannan. Domin akwai hare-hare waɗanda muke samun rahotanni sun ana kaiwa a yankunan da ya shafi ƙaramar hukumar Safana, musamman waɗancan gurare da na faɗa, ya zama wato wani makwanta, mazauna, maɓoya na dukkanin mafiya yawan mahara waɗanda suke jihar Zamfara wanda suke gudowa jihar Katsina. Ɗaya daga cikin guraren ne ko uku daga ciki, Ummadau, Tsaskiya, Dogon Marke zuwa abin da ya shafi wannan yankuna na Zakka. Matsawar ba a tashi tsaye an yi abin da ya kamata ba, nan cikin dajin Runka zuwa abin da ya shafi wato wasu sasanni na ƙaramar hukumar Dutsen Ma, da na san cewar ita ƙaramar jihar Katsina tana iya ƙoƙarin ta. Malam Dikko Umar Raɗa da shi gwamnan jihar Zamfara, muna jinjina muku matuƙa gaya bisa ga ƙoƙarin da kuke. To amma akwai wani hanzari wanda ba gudu ba, wanda ya zama wajibi da lalle ku kula da yankuna na Mashema da Mayasa da Kwashabawa da wato yankin Birnin Tsaba da Dauran da yankin tsakanin wannan gurare na Gidan Jaja da Farun Malam da sauran makamantansu. A duk ƙoƙarin da kuke yi muna yabawa, musamman abin da ya shafi yankin Kaiwa Lamba, ya shafi wato sauran yankuna na Gidan Goga da sauran makamantan gurare a ƙananan hukumomin Shinkafi da Ƙauren Namoda da Zurmi da Batsari da Birnin Magaji. In muka kalli yankuna na abin da ya shafi Mai Lalle da Nasarawa Gwade da Nasarawa Mai Layi zuwa yankin Kuryan Madaro, zuwa ɗinkin da yake haɗa kasuwar daji da waɗansu gurare da ya shafi ƙaramar hukumar Gusau, akwai buƙatar lalle a tashi tsaye a yi mai yiwuwa, domin kamar yadda muke faɗa za a iya kaiwa ga gaci kuma a yi abin da ya kamata. Muna yabawa jami'an hukumomin tsaro da kuma waɗanda suke tallafawa da bayanai domin ganin cewar an yi abin da ya kamata kuma an yi abin da za a fidda a'i daga rogo. Allah ba.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa wannan sako ya kai ga su waɗannan gwamnoni, ya ba su ikon wato ɗaukar wannan nasiha daga masani. Don ba wanda zai gaya maka gaskiya game da abin da yake damun ka irin likitan abin. To Dr. Yahuza Ahmad Getso likitan tsaro ne wanda yake masani ne game da matsalolin tsaro da duk abubuwan da suka shafi lamarin banditry a faɗin Najeriya da ma kewaye baki ɗaya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya babu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.